Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
To yanzu da wa kika gano kika yi kama?
To, tsawo dai na Abba ne kuma ban ɗauko shi ba. Amma dai ga zahiri na ɗauko kalarsa. Kamar ni kuma wataƙila maybe a wajen kakanni na ɗauko don bana kama da shi, bana kama da Umma. Gara ke kin ma yi kama da ita.
Gaskiya kam. Ƙazama.
Kuma kin san wani abu ne, Baba Rabi? Ita yayar ba ta sona ba. Quite alright, na san tana sona. Kin gani? Amma so sai tana ɓoye soyayyar da take min saboda kada ita kanwar ta ta cutu. Kanwar kuma na riga na gaya mata cewa ni fa ba san ta nake ba, amma kuma still ta ƙi rabuwa da ni.
To kai duk cikinsu wanne ka fi so?
Ah, problem ɗin shine kafin kanwar ta nuna min soyayya, already ni na riga na yi nisa a son ita yayar.
To. Allah ya zaɓan maka mafi alheri.
Amin, amin, amin.
Kuma kai kuma me kake har yanzu baka tafi makaranta ba?
A kawai muna nan ne muna ɗan shawarwari akan 'yan matan nan guda biyu, ni da Baba Rabi.
Baba Rabi, shawarar me kike bashi?
Yayi cewa na mishi Allah ya zaɓan mishi mafi alheri.
Ah, Baba Rabi, barin tashin je in shirya tafi makaranta. Na dawo dai za mu ci gaba da magana.
Lafiya. Lafiya.
Ya zo na ya cika ki da surutu, ya hana ki aiki. Kin san shi baya gajiya da magana.
Ai ni tun da nake a rayuwa na ban taɓa ganin yaro ya fito daga babban gida kamar wannan ba. Duk fa ma'aikatan gidan nan faran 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 yake yi da su. Ai wannan yaron yayi ga hankali. Haba sai Shi mishi
Bari mu barki. Bari mu barki Rabi ki ci gaba da aiki.
A ko lafiya ya daga Allah, wani irin tuƙi ne haka?
Sai Allah, amma fa wannan tukin nata Da akwai haɗari a cikinsa.
Tabbas.
Ya daga Allah. Lafiya lau dai ko? Na ga kuma kamar ba hayyacin kike ba, lafiya dai ko?
Ka faɗa min waye ubana, kuma a ina aka tsince ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A ina aka tsince ni? Ka taimake ni ka faɗa min su waye iyayena in har ba ku ne mahaifana ba.
Jamila! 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 Jamila!
Na ji wani irin kira ne haka?
Faɗa. Wa kika faɗa wa sirrin gidan nan? Ya aka yi Shamsiya ta san cewa ita ba 'yar mu bace, ba mu ba ne muka haife ta? Faɗa min!
Da gaske ne kenan ba? Da gaske ba ku kuka haife ni ba. Tata kuka yi. Ashe gaskiyan Atika ne. Ni shegiya ce.
Ya daga Allah. Yar daga Allah. Ke ce ‘yata. Na fi son ki akan komai a duniyar nan, ya daga Allah.
Abba, nan ɗakin ka ne.
Ɗaki na ne, ya daga Allah. Ɗakin mahaifinki ne. Gwara rasa komai a duniyar nan akan rasa ki.
Na faɗa ma Atika. Na faɗa mata ne ko hankalinta zai kwanta. Saboda kana nema ka zauta ta. Ka nuna mata cewa Shamsiya ta fita komai. Baƙin cikin Shamsiya ya sa kwata-kwata ba ta gane karatu a makaranta. Na san dama dole wannan ranar tana zuwa. Ranar da zaki san wace ce ke. Sai dai ki yi haƙuri.
Ashe da ma ba ki ƙaunata. Duk wannan shekarar.
Kamare ni? Saboda ita?
Na mare ki. Kuma zan iya miki komai in dai akan Shamsiya ne.
Na faɗa, na gaya mata, kuma ba zan fasa faɗa ko a gaban waye ba, ina son ƴata fiye da kowa.
Salamu alaikum. Umma! Umma! Umma!
Atika. Ki zo, tana cikin ɗaki.
A, ka bari kawai zan jira ta ne.
Ki shige na ce. Jamila, lallai baki da godiyar Allah. Ba komai bace ke face butulu mai manta baya.
Ka faɗa min komai, Abba.
Kinga, Shamsiya, ki kira ni Abba a gaban kowane mahaluki kanki tsaye. Ni babanki ne. Baki da wanda yake son ki a duniyar nan kamar ni.
Amma dai ka san ba mahaifinta ba ne kai ko? Ka sani sarai cewa ba kai ka haife ta ba.
Ka daure ka faɗa min, Abba. Faɗa min labarin. Ko da kuwa muninsa zai ja ajalina. Idan baka faɗa min ba zan iya shan guba in mutu.
Ko kuma in ɗauki wani makami in kashe kaina da shi.
Ba za ki mutu ba, Shamsiya, ba za ki mutu ba. Idan kina tunanin kin tona mata asiri, to kin yi kuskure. Kan mun kika tona wa asiri. Ashe har kin manta? Kin manta ɗaya daga Allah ita ce rufin asirinmu? Shamsiya, kafin ki shigo hannuna, talaka ne ni. Ina cikin rayuwar talauci da kunci. Na zaɓi mutuwa akan rayu sakamakon halin da nake ciki. Shekara 20 baya da kika shigo hannuna, komai ya canja. Ke kuma idan kina tunanin kin tozarta ta a gaban jama'a, kin wulaƙanta ta, to ni kuma yau zan wulaƙanta ki, zan tona miki asiri, zan tona wa mahaifiyarki asiri, sannan in tona wa babanki asiri. Shekara 20 da suka wuce.
An gama wani?
Eh, an gama.
Nawa ne kuɗinka?
₦10 za ka bani.
Gashi.
Yawa.
Kar ka manta da Allah. Gobe ma ka kamo ruwan kamar war haka.
Ai ba zan manta ba. Idan na manta ai sai in manta da abinci na.
Na gode malama.
Sai gobe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ka dawo?
Na dawo wallahi.
Ya aiki?
Aiki alhamdulillah. Kunkumin nan nawa ne dai kawai ke damuna wallahi, sai ciwo yake.
Kai. Gaskiya wannan kunkumin naka yana damun ka, Hadi.
Ai wato wani lokaci idan ina tura kuran ma sai na tsaya cak, na dan samu guri na huta sannan ci gaba. Ni abin da nake jin tsoro ma, ina ganin gaskiya zan fara zuwa ina karɓan hayar kura mai ɗaukar jirka 8, saboda kar in je garin tura kuran nan zan fama ciwon nan. Kin ga dama an ce ɗaurin da aka yi wa kariyar ba mai kyau ba ne. Ni fa tun shekara 3 nan da suka wuce da aka yi min wannan ɗaurin, har yanzu ban samu kwanciyar hankali, ban samu rana ɗaya da na ji jikina ya yi daidai ba.
Gashi kuma kana buƙatar hutu, Hadi. Sai dai kuma babu halin hutun. Dole ka fita ka nemo mana abinci. In ka zauna, ɗan uwanka ba za su riƙe maka gida ba. Me ka kawo min ne haka?
Garin rogo ne na ga wata tana sayarwa, shi ne na siyo. Saboda kin ma yau in huta shi, kin ga ban sai kin ɗaura sanwa ba. Da kin haɗa mana da ƙarago kin mana kwaɗa shi ke.
Kaman ka san ku dama ina sha'awa ba?
Ya cikin naki? Yana juyawa dai ko? Yana motsi?
Motsi kai me zai hana shi motsi? Ƙiriniya ta gaske kuwa.
Alhamdulillah. Abu ɗaya ne kawai ke ɗaga min hankali. Ni wannan cikin naki daga ke hashi duk tausayin ku nake ji. Saboda ba ku samun wani ingantaccen abinci kuna ci.
Ba komai, insha Allahu zai yi haƙuri har izo duniya. Kamar yadda kuma muka haƙura muka ci abin da ya samu, shi ma zai haƙura.
Ba fa wani abu yake samu ba illa tarkace. Irin su gauta, kwaɗo, garin rogo, kifi haka soyayye da sauransu. Shi ne baka abin da ke samu ke ci. To, ɗauki wannan garin ki je ki haɗa mana kwaɗon. La la la. Wayyo Allah! Wayyo!
Malam, don Allah ga kayanmu nan. Za mu bar shi a nan. Ba za mu masa yadda yake so ba, kama mun shi mu ɗaura shi sai in kai shi gida in dawo in kwashe kaya.
Wayyo Allah, wayyo jikina. Ah, wayyo.
Je shi a hankali malam.
Wayyo.
Dan tsabarin gyara
Wayyo.
Gyara can ɗin.
Wayyo.
Je shi da kyau.
Wayyo Allah.
Na gode malam. Da Allah sai ka kula mana da kayan. To shi ke bari in kai shi gida.
Sai da na faɗa muku wannan karayar ba ta son ganganci. Amma saboda me yasa kullum sai na ja maka kunne kuma sai ka zo ka fama ciwon a zo kuma ana ta nema na. Wani irin tsari ne wannan? Ke ba kya masa magana ba? Kullum sai ka fita yanzu da wannan ciwon ina kai ina ɗauko ruwa. To ni dai na faɗa maka sai ka kai wata 4 baka fita ka je ko ina ba, idan kuma ka ƙara fita ka fama ciwon nan wallahi ba ruwana.
To ni yanzu banda sana'ar tura kura na ai ban da wata sana'a da na sani. Amma dai zan yi wata sana'ar ai sai sana'ar ƙarfi. Domin sai fa na nemo sannan za mu ci abinci. Kuma yanzu kake magana wata 4 haka zan zauna nan da wata 4 ba hanyar cin abinci. Gashi ita kuma tana da juna biyu muna sa ran nan da wata 4 ma za ta sauka.
Kaga Hadi, idan ka ji abin da na gaya maka ka ɗauka to, idan kuma baka ji ba, ba za ka dinga taso ni daga kan aikina ba. Sannan kuma ka zo ba kwandala kuke biya, ko kun taɓa bani wani abu? Kun taɓa bani kuɗi?
A'a, ka yi haƙuri.
Kin ga tafiya ta.
To, mun gode Malam Jibi.
Cin da ka yi haƙuri. Yau ma da fuskar shanin kika shigo.
Sun riga sun gama gane ni, har sun tsane ni. Saboda duk lokacin da suka gani sun san roƙo na zo. Tun suna ansa min da ƙyar, yanzu ma kwata-kwata ba sa ansawa, sai dai su kau da kai.
Me wannan kika samu?
Tsaki ne innata ta bani. Kaga su ma da ƙyar suke samun abin da za su ci.
Maza haɗa mana da Allah. Ki ɗan sa gishiri saboda yunwa nake ji sosai. Ni yanzu ba wani abu nake jin tausayi ba ma illa ɗan da ke cin cikinki. Saboda ni ba wani abincin kirki kike ci ba. Da ƙyar kike samu ki ci abinci sau ɗaya a rana. Sannan kuma kullum ke ce yawo a cikin rana.
Babu komai. Insha Allah za mu rayu a haka.
Idan kika sauka ban san yadda zan yi da raina ba. Saboda ba na jin za a iya yanka wani abu ma in dai ba wani taimako Allah ya kawo mana cikin gaggawa ba. Sai dai kawai dai a raɗa sunan haka.
Haba Hadi.
To, ke ba kya gani? A tunaninki yanzu nan da wata 2 ina zan haɗa kuɗin rabon suna. Ke dai kawai dai mai fata Allah ya sauke ki lafiya.
Amin.
Jamila. Jamila.
Ya ban ga ka riƙo komai ba.
Wallahi Jamila ba abin da na samu. Inda na je neman aiki ban samu ba. Kuma har yanzu jikina ciwo yake ba zan iya tura kura ba.
Gaskiya Hadi, ina ganin zai wuya in ci gaba da zama a gidan nan. Kuma a gidan nan babu abinci. Ba zai yiwu ba gaci. Kar yunwa ta kashe ni, kashe abin da yake cikina. Tun safe nake jin jiri. Ba komai a cikina. Ɗan cikin ma ba ƙaramin bugawa yake yi ba.
Kaman izini tafi gidanmu.
Haba Jamila, ki dan ƙara haƙuri mana, wani irin tafiya kuma?
Zan iya zama Hadi. Babu komai a cikin nan. Safe ba.
Inna lillahi. Jamila. Jamila.
Yawa, za ka je ka biya kuɗin ruwa da aka sa mata. Sannan muna buƙatar wayannan magungunan, za ka je ka nemo mana su. Amma me yasa kake barin matarka da yunwa kuma ga ta da ciki haka?
Wallahi ni ma abin ya fi ƙarfi na ne. Saboda a halin da ake ciki ma yanzu, ko a ni ban da shi yanzu wa'annan magungunan ma sai na je na bige bige sannan zan samu kuɗin siyan su.
Allah ya sauke.
Wannan ka ƙaro sabulu. Biskit ma ya ƙare ku? Ungo.
Malam, lafiya ka tsaya mana ƙofar shago?
Kai ma dai Umar da neman sanadi kake. Ina maganar lafiya a wurin nan? Ai da ganin wannan mutumin ka san zararre ne.
Ba haka ba ne. Wallahi ina da matsala ne. Matata ce take asibiti ake buƙatar kuɗi za a siyo magani. Shine na zo ko zan samu taimako gurin ku.
Allah ya ba da sa'a.
Umu. Malam, to Allah ka ɗan yi haƙuri, muna wani aikin, do Allah. Je ka. Allah ya ba mu sa'a. Maƙaryatan banza, maƙaryatan wofi.
Alhaji, barka da fitowa.
Au? Wai da ba kai ne?
Ni ne wallahi.
Ai ni zato na ma Bashir direba ne ya kawo balance, ashe kai ne.
Eh, ni ne wallahi. Lafiya ko? Eh to, wallahi ina tafi da 'yar matsala ne.
Matsala?
Eh, iyali na ce take asibiti.
To.
Da tsohon ciki. To shi ne likita ya ce da Allah zo nemo kuɗi saboda a siyi magani. Ni kuma gaskiya a halin da ake ciki yanzu ban da kuɗi, shine na zo gurinka ko za ka taimaka min.
Ai dama dai jiya ka zo. Dama jiya ka zo, amma da tsohon daren nan yanzu ka taso ka zo. Ba na zuwa da kuɗi gida.
Alhaji, in ka bani kuɗin ko da rance ne, in ya so a hankali sai daga kawo ruwa.
Ai Hadi, ka dai yi haƙuri dai gaskiya, ka dai yi haƙuri.
Alhaji, ko ruwa sai daga kawo ma in ya. Ba wani abin sayarwa a gidan nan ne. Wallahi da gidan nan nawa ne. Da na sai da shi. Saboda in yi maganin larurar da take damun Jamila da kuma abin da yake cikin cikinta. Ya sanya yanzu.
Allah. Tana da rai kuwa? Tana numfashi. Ikon Allah. Wannan kuma wani kuɗi ne? Kuɗin ina ne wannan? Ya Allah. Wannan amana ce ka turo a gare ni. Ubangiji Allah ka bani iko riƙe wannan amanar. Ya Allah, wannan yarinya da na tsinta, Allah ka sa min santa a zuciyata yadda ba zan taɓa mata wani abu na ƙeta ko mugunta ba. Wannan dukiyar kuma da yake tare da ita, Ubangiji Allah ka albarkaci dukiyar nan yadda za ta girma ta samu wannan dukiyar ta kuma more ta. Ya Allah ka cire min san dukiyar nan a zuciyata.
Hadi, ina ka je likita yake neman ka tuntuni?
Na je neman kuɗi ne da za a siyo magani kuma a gai sallama.
To ka samu?
Eh, na samu. Malam, ina ka je muke ce neman ka tun da ka fita? Baka damu da halin da take ciki ba. Tun dare ka fita daga asibitin nan, ka ce mana za ka je ka dawo. Ba mu ga wuyan ƙaya ka ba sai yanzu. Sai da asuba za ka zo mana. To yanzu ba ma maganin muke so ba tukunna, kuɗin ake buƙata saboda an ranta mata a asibiti. An ba ta so tana buƙatar magani. Saboda haka yanzu kuɗin muke so ka ba mu.
Ga wannan.
Kai. Wannan ai dala ce, na samu dala.
Za su isa kuɗin magani?
Wannan ai ƙaramin kemis ma ta siya ai.
To,
Banda kuɗin maganin wannan ai.
ka yanzu dai kawai ai a bani canji a sallame mu da matata tunda ai ta samu sauƙi.
Ai jikinta ya samu sauƙi, za ku iya tafiya. Yanzu ka biyo ni ofis sai ka fi canji.
Eh, mu je gaskiya saboda ba kuɗi na ba ne, aro aka bani.
Wannan. Bismillah, zo mu. Zo mu.
Eh, bari in karɓi shi sai mu je.
Ina ba ki lafiya.
Na ce ka gaya min a ina ka samo kuɗin nan. Amma ga Subhanallah. Hadi, me nake gani a kan shimfiɗa?
Ya ce,
Ni cikin da yake jikina gashi nan. Ni ban haihu ba kuma.
kinga, ki bani hankalinki. Kin ji ko? Ki tattara hankalinki waje ɗaya. Wannan yar da na tsinta labarin ta yana cike da al'ajabi da kuma rikitarwa.
Ta za a yi baka hankali na, Hadi? Ai ba za ka taɓa samun hankali na ba. Har sai ka gaya min yadda aka yi ka samo wannan jaririyar. Oh. Wato wacce kai wa ciki ta kasa riƙewa shine ta dawo da 'yar gidan ubanta ko? Haba Hadi. Yanzu saboda Allah baka dubi talaucin da muke ciki ba, amma ka je ka aikata zina da matan banza a waje? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa iyasu billah. Wa iyasu billah. Kar ki min wannan zargin. Wallahi tun da nake Ban taɓa aikata zina da wata mace ba. Ko so ɗaya.
Da Allah yi min shiru. Munafiki, bayan Allah ya tona asirinka, idan ba haka ba ina aka samo wannan yar? Gaya min inda aka samo ta idan ba yar gaba da Fatiya ba ce.
Ki daina ce mata 'yar gaba da Fatiya. Wannan 'yar ya ce daga Allah.
Daga ina ka samo ta?
Jiya lokacin da nake fafutukan neman kuɗin da za a yi miki magani, a lokacin na tsince ta a bakin hanya.
Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. To bari ka ji, wannan yarinyar na rantse ma da Allah ba za ta zauna a nan gidan ba. Sai ka mai da ita inda ka ɗauko ta, amma ba nan gidan ba.
Wallahi ba ƙarya na gaya miki ba. Kuɗin da na tsinta tare da yarinyar nan, da shi aka yi amfani aka yi miki magani a asibiti. Kin gani?
Allahu akbar. Wataƙila ma ɓarayi ne suka sato ta da ita da kuɗin suka rasa inda za su kai ta suka jefar. Allah sarki baiwar Allah. Ikon Allah. Hadi, wannan kuɗin ina ne?
To, ni ma ban sani ba, amma dai likita ya ce dala ce ta Amurka. Kuma ƙwaya ɗaya na zara na je na bayar jiya a biya kuɗin maganin ki na asibiti. Sai yake gaya min cewa ai wannan ma ba ƙaramin kuɗi ba ne mai yawa a kuɗin mu na nan Najeriya in aka canja.
Babban magana.
A cikin akwatin kuma na tsinci wata wasiƙa inda ake min nuni da cewa yarinyar nan 'yar halakci, sannan kuma dukiyar nan dukiyar ta ce. Zan yi amfani da dukiyar in yi kasuwanci, in ci abinci, in sha, in yi sutura. Amma da Allah abin da ake roƙa shine kada ta rasa komai a duniyar nan, kada ta yi kukan komai.
Har abada, har abada babu abin da zai same ta. Insha Allahu lafiya kalau za ta rayu a gurinmu. Allah sarki baiwar Allah. Sarki, ishiru ishiru kin ji ɗata.
Ta ce daga Allah.
Sarki. Ikon Allah. Allah ne ka mana ita har gida.
Daga nan muka tattara ina mu ina mu, muka canja gari, muka dawo nan da zama, inda babu wanda ya san cewa ba mu muka haife ki ba. Su kuma mutanen garin da na baro duk suna min kallon wanda talauci ya kore shi. Ba san cewa ni ne wannan hadin ba, saboda na samu sauyin da ba su taɓa tsammani ba. Ni na raɗa miki suna Shamsiya, sakamakon a cikin wannan wasiƙar ba a rubuta sunanki ba. Sannan kuma ne miki laƙabi da suna ya daga Allah. A wannan lokacin ina da wani aboki Abdul da yake kasuwanci na ƙasashe daban-daban. Shi ya ɗora ni a harkar kasuwanci. Sai kasance wannan dukiyar da na samu tare da ke ta sami yalwa sakamakon albarka da ta samu. Dukiyar nan ta rubanya, duk abin da na taɓa sai kasance na ga buɗi a kan shi. Wannan abokin nawa Abdul shi ne kaɗai ya san labarinki. Shi kuma ya rasu a haɗarin jirgi lokacin da yake dawowa daga China bayan ya je sayayyan kaya wani lokaci. Don haka me kika ji a cikin labarin nan? Babu wani abu a cikin labarin ki face alkhairi. Ke kuma me kika ji a wannan labarin? Idan kin tsane ta, na tabbata cewa yanzu tsana da kika yi mata yayin nan ko? Tunda kin gane cewa da dukiyar ta kike ci kike sha, da dukiyar ta ake miki tufafi, da dukiyar ta aka sayi ragon sunanki, da dukiyar ta mahaifiyarki ta ƙara haske, ta je maka ake kiranta Hajiya. Ƙarshen ta da ban haɗu da ita ba, ba mamaki da ban haife ki ba, ko kuma da biki samu gatan da kika samu yanzu ba. Na tabbata a ranki yanzu kina jin cewa ya daga Allah ta fi uwarki da ubanki amfani.
Alhaji, wannan ai zagin mu kake yi a fakaice. Wannan zagi ne.
‘Yata, na tabbata wannan labarin da kika ji yanzu ya sa zuciyarki ta yi sanyi.
Na fi son ki ƴata fiye da kowa a duniya.
Ba zan so ya ringa cusa miki bakin ciki ba.
Umma.
Na'am, menene?
Me yasa kika bar labarin?
Saboda ya kwantar miki da hankali. Kuma ban san cewa za ki fallasa wannan maganar ba. Fitar da wannan sirrin da kika yi shi ya jawo jin labarin Shamsiyya.
Da na sani, da ban fallasa ba. Baki ji yadda girman Shamsiyya ya ƙara a idona ba. Yanzu ganin ta nake kamar uwar gijiyata. Shamsiyya ta fi ƙarfi na. Ban da bakin magana, Umma. Ashe tsinto da ɗin da aka yi kamar tsinto rayuwa ta ce. Da jin daɗin mu gaba ɗaya. Ashe duk abin da muke ci, muke sha, ita take san mana.
‘Yata, na tabbata biki ji wani mummunan abu ba cikin labarinki da na bayar. Kuma na kyauta zaton ko iyayenki ba za su nuna miki irin gata da kuma soyayyar da na nuna miki ba. Na ji a jikina cewa ba su fi ni son ki ba. Kin ga kenan a duniyar nan ni kaɗai na ishe ki gata.
Baka san me nake tunani ba, Abba.
Me kike tunani ya daga Allah?
Da a ce a wani hannun na faɗi ba a hannunka ba. Kuma Allah bai amshi addu'ar iyayena ba. Da ba zan sami irin soyayyar da ka nuna min ba. Na gode, Abba.
Ki daina gode mu saboda duk wani abu da na mallaka sanadiyar ki na mallake shi. Lokacin da na tsince ki da kuɗin nan da na fara kasuwanci da shi, kasuwancin na fara haɓaka, sai na ware iya adadin kuɗin da na tsince ki da shi na saka a cikin account. Sauran ribar kuma da na tara sai na ci gaba da kasuwanci da shi. Shi ne ya haɓaka na samu wannan dukiyar saboda alkhairin amanar dukiyarki ya shafe shi. Kin ga kenan da ribar da uwar kuɗin gaba ɗaya duk naki ne, sai abin da kika ci.
Ba na son komai, Abba. Ka fiye min duk wani tarin dukiyar da ke duniyan nan.
To me kike so yata?
Ina so na san su waye iyayena. Da kuma dalilin da yasa aka saka ni a cikin akwati aka jefar da ni. Abba, ina so ka taimake ni. Ka nemo min iyayena duk inda suke a duniyan nan.
Insha Allahu daga yau na ɗaura niyya na kuma sa ƙafa wajen nemo miki iyayenki. Idan har iyayenki suna da rai, ina tabbatar miki da cewa ko ina suke Allah da sai an gansu. Share hawayenki.